Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya janye ƙudurinsa na tsayawa takarar majalisar dattawa a shiyar Kano ta Arewa. Sanata Barau I Jibrin Maliya ne zai yi wa jam'iyyar APC takarar zaɓen shekara ta 2023. Kuma hakan ya biyo bayan wani sulhu da ya gudana a daren jiya Lahadi a birnin tarayya Abuja. Kuma daman can babu rikici tsakanin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Barau I Jibrin Maliya. Yanzu haka na nuna cewa jam'iyyar APC tana kan nasara insha Allah a zaɓen shekara ta 2023. Daga Anas Saminu Ja'in. Mai sauraro, kada ka shafa da kana ta gidan talabijin na Himma TV. Himma TV tana aiki ba dare ba rana don ta kawo muku ingantattun labarai kama daga faɗakarwa, wazantarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Ku dai ku ci gaba da biyan mu a wannan tasha mai baka domin jin cikakkun labaran siyasa daga ɓangaren arewacin Najeriya kai hamma da Najeriya baki ɗaya. Mai sauraro, za ka iya zama ɗaya daga cikin memba na wannan tasha mai albarka ta Himma TV. Idan ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, hakan yana nufin ka zama ɗaya daga cikin memba, ma'ana masu biyar wannan tasha mai albarka ta Himma TV. Hakan zai ba mu dama daga zarar an sauka sabon bidiyo za a sanar da kai kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Haka zalika za ku iya tuntuɓar ba shafukan sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, Twitter, YouTube da dai sauransu. Ko kuma ku lalube mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng. Mai sauraro, kana da damar da za ka iya bayyana mana ra'ayoyinku a shafinmu na comment section. Mai sauraro, duka duka ana muka zo ƙarshen wannan labari, ku biyo mu a cikin bidiyon mu na gaba. Mun gode.
Himma TV. Shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.